Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Sabon salon ɗa namiji, kashi na 18. Me yasa ba za ka fahimci halin da nake ciki ba, a matsayinka na mutum mafi kusanci da ni? Me yasa ba za ka gane yadda ƙauna da soyayya da suke azabtar da zuciya da idanuwana ba? Sagir, da wani ido kake so in kalli je? Da wani baki zan nemi gafararta da yadda da na wulaƙanta tamkar wacce na tsinto a bola? Na tsani kaina SS, ina tantamar imani na. Ban san me gaba za ta haifar dangane da alhakin mutanen da ke kaina ba. Kallon shi kawai yayi, ya juyar da kanshi ba tare da ya ce ƙala ba, duk ko da yadda yake hango tsantsar nadama a idanuwan shi. A matsayinka na amini na abokina, na yi zaton za ka taimaka gurin ganin na daidaita rayuwata da ta iyalina. Amma me yasa ka tsaya tsayin daka kan dole sai na saki matata? Me hakan ke nufi? Me haɗinka da ita? Idanuwan shi a titi yana mai ci gaba da rafsa gudun shi, sai dai tambayoyin da ya jera mishi sun sa ya kusa kasa sarrafa abin da yake ji a ƙasan tashi zuciyar. Saboda bata kamace ka ba Kazaure, kuma rabo ku ce kawai za ta taimaka maka wurin gane ka ta farin giɓin da kai ma rayuwarka. Kai ma za ka ɗanɗani baƙin cikin da ka ɗanɗana ma zuciyoyin mutane da dama. Ka yi kuskure, ji ba za ta taɓa bari na ba. Tana so na, ka yadda da ni sai na dawo da farin cikin da nake tunanin na rasa. Zan roƙi gafararta, sannan za ta yafe min, har ma ta dawo mu shimfiɗa sabuwar rayuwa mai cike da aminci da tsantsar soyayya. A yadda nake jin ta a halin yanzu, bana tunanin zan yi sakacin da za ta kuɓuce min a karo na biyu. Murmushi SS ya na takaici, bai bi ta kan maganar shi ba, ya ƙure bolum ɗin waƙa da ke tashi a motar, ya ƙara wuta. Su biyu ne zaune a falon, sai dai duk wanda ya kalli fuskar Kazaure zai iya tabbatar da alhini da tsantsar tashin hankalin da ya tsinci kansa a ciki. Rabon shi da gidan shekaru 5 kenan, tun zuwan shi na ƙarshe da Baffa ya mishi korar kare. Hakan ya sa ya ga canje-canje da kuma bambance-bambance da yawa daga cikin zubi da tsarin gidan. Tsaye a bakin ƙofa tana ƙare mishi kallo, duk da baya da ya juya mata. Hakan ne kuma ya ba SS damar karanta yanayinta ita ma ba tare da saninta ba. Domin kuwa ta yi nisa a tunanin da za ta haɗa idanuwanta da wannan mutumin da ta fi ƙauna fiye da komai. A karo guda kuma take jin ƙiyayya shi fiye da duk wani abin ƙi a doron ƙasa. Miƙewa SS ya yi, ya iso bakin ƙofar da zuma fita ya ba su wuri. Sai dai ba tare ta kalle shi ba ta ce, "Ba sai ka fita ba, ba na buƙatar kaɗai cewa daga ni sai shi." Jimri ya je ya sa Sadam saurin miƙewa, bakinsa na kyarma, a karo guda idanunsa na kyaftawa. Je! Bata damu da halin da yake ciki ba, ta tako ta shigo falon. SS ya rufa mata baya, ya koma inda ya tashi ya zauna. Alhaji fa, ya tambaya yana kallon ta. Ya fita, amma Gogo ta kira shi yana kan hanyar dawowa. A lokacin Sadam ya isa gaban kujerar da take zaune, ya duka gabanta. Hannuwansa duk biyun ya miƙa da shirin ɗora su akan gwiwoyin ƙafafuwanta. Kar ka kuskura ka taɓa ni. Ta yi magana da wata irin kakkausar murya da ta sa Sadam ya yi saurin sauke hannuwansa. Ya koma ƙasan kafet ɗin ya zauna yana kallon ta. Me yasa kika bar ni ji? Me yasa baki tunanin halin da zan shiga ba idan na dawo na samu baki nan? Babe, ni mai laifi ne tabbas, sai dai bai kamata a ce kin hukunta ni ta hanya irin wannan ba. Ki yi haƙuri, ki yafe min, ki zo mu koma mu ci gaba da rayuwarmu. Na miki alƙawarin canza duk wasu munanan ɗabi'una. Zan kula da ke da yadda muka haifa, zan baki duk wani farin ciki da ya dace da ki. Kallon shi take irin kallon da ke cike da so da ƙauna, mamaki da tausayi. A wani ɓangaren kuma ƙiyayya da jinjina rashin kunya irin ta ɗa namiji. Sallama babba ce ta sa gaba ɗayan suka kai duba ga ƙofar, a karo guda faɗuwar gaban Kazaure ta tsananta, ganin yadda annurin fuskar mutumin ta ɗauke lokacin da ya ɗora idanuwansa a kan shi. Cikin rashin ƙwarin jiki ya tashi ya koma gefe ya zauna, sannan suka fara gaisawa da SS. Sadam kam da ya gaishe shi bai ko kula ba balle ya bata kan gaisuwar tashi. Ummi, a hankali ta ɗago tana duban shi. Na sanar da ke duk yadda muka yi da yaran nan lokacin da na je Maiduguri. Haka kuma kamar yadda Sagiri ya yi alƙawari, gashi ya kawo shi, yanzu saura ya rage tsakaninku. Juyawa ta tana kallon Sadam wanda shi ma ɗin ita yake kallo. Idanunsa da suka ciko tab da hawaye yasa ta ji nata idanun ya kawo ruwa a lokaci guda. Ke nake saurare Ummi, idan kuma kina ganin zan matsanta miki, to ki duk abin da ya dace. Ke dai ba yarinya bace, haka kuma kin fi ni sanin baƙin cikin da kika shaka a dalilinsa. Ya miƙe ya fita. SS kam juyawa yana kallon yadda suke aika ma junansu wani kallo wanda ya sa shi jin wani abu ya tokare a ƙahon zuciyarsa. Babe, ki taimaka ki ceci rayuwata, kada ki bar ni. Idan kika bar ni wallahi zan iya rasa raina. Idan kuma har na ci gaba da rayuwa a doron ƙasa to ina mai tabbatar miki da cewa zan ci gaba da zama cikin yanayi na baƙin ciki da tashin hankali da ba zan iya misalta miki ba. Jajayen idanuwanta ta dago tana mishi duban da ta kasa tantance na so ne ko na ƙiyayya. A duniya idan har wani zai tambaye ni labarin mutum mafi munin halaye, ina mai tabbatar maka labarin ka zan bayar Kazaure. Inda wani zai tambaye ni labarin mutum mafi son kanshi fiye da kowa, haka zalika labarin ka zan bayar. A da na soka so na haƙiƙa, irin san da ban taɓa wani mahaluki kwatankwacin irin shi ba. Irin san da wani zai ce min akwai irin shi a wannan duniyar da sai in yi gardama. Amma a kaina ya faru, a zuciyata na riƙa jin shi. Amma wannan bai hana min tsana da ƙiyayyaka ba a yanzu. Ina jin son ka kwatankwacin yadda nake jin ƙiyayyarka, sai dai ga dukkan alamu ƙiyayyar da nake maka ta rinjayi soyayya.
Hakan yasa ba zan taɓa iya ci gaba da zama da mutum mai baƙaƙen halaye irin naka ba. Na tsane ka Sadam, na tsane duk wani mai ƙaunarka. Don haka, ka sauwaƙe min ka bani takardata a nan wurin, ba wai sai mun je ko ina ba. Ta duke ta fashe da wani irin azababban kuka mai tsananin zafi da ciwo a cikin zuciya. Da sauri ya isa gabanta yana ƙoƙarin sa hannu ya ɗaga ta. SS ya yi azama shiga tsakaninsu. Ka ji abin da ta ce ai, ta tsane ka, don haka idan har ba kare ya cinye maka zuciya ba, ya kamata ka sauƙe mata Kazaure. Matsa gefe malam, har yanzu matata ce kuma ina son ta, kuma ba zan iya rabuwa da ita ba. Ina son ki ji, soyayya mai tsanani wacce ban taɓa jin labarin irinta a tarihin rayuwar masoya ba. Na canza halaye na je, ki dawo gare ni dan Allah. Na yi alƙawarin barin shan giya, zan bar caca a matsayinsa na ababe guda biyu da na fi ƙauna fiye da komai. Zan koma mutum na gari, wallahi zan zama miji na gari a gare ki. Haka kuma zan zama uba na gari a gurin yadda muka haifa, ina son ki. Amma ni na tsane ka Kazaure, ba na so in ƙara kasancewa da kai ko kaɗan. Ka sauwaƙe min matuƙar kai ɗin ɗan halak ne wanda aka haifa ta hanyar aure. Na tsane ka, ba kuma zan iya ci gaba da zama da fasiki mashayin giya ba. Ina jin kunyar ranar da Rukayya za ta girma a nuna mata kai a matsayin mahaifinta. Ina da na sanin saninka a gaba ɗaya rayuwata. Kuka Sadam ke yi mai taɓa zuciyar duk wani mai saurare. Ita kanta mamakin mutumin da ke gabanta take yi, ta wani ɓangaren ta kasa gaskata ainihin mutumin da take kallo a yanzu, wanda halayyarsa gaba ɗaya ta sha bamban da na tsohon kazauranta mai zafin zuciya da saurin fushi. Duk da kasancewar na yi alƙawarin sauƙe miki matuƙar kika bayyana son hakan da bakinki, sai dai ban zaci hakan daga gare ki ba. Ba zan yi ƙasa a gwiwa wurin son kasancewa tare da ke ba. Ina son ki je, iya abin da na sani kenan, kuma ba zan iya babu ke ba, ke ce rayuwata. Me yasa ba za ka gane ba ta da buƙatar ka yanzu ba? Me yasa ba za ka gane yadda take son ta kwatanta maka ƙiyayyar da take maka ba? Kai, me kake nufi ne? Menene damuwarka da matata? Wannan ba abin da ya shafe ka ba ne, ka yi abin da ta ce maka kawai. Juyawa yana kallon ta, kuka kawai take. A hankali ya taka ya isa gabanta ya duka. Babe, kin daina sona wai? Na tsane ka Sadam. Amma ni ina ƙaunar ki, ina son ƙarasa ragowar rayuwata tare da ki. Ba na son ƙara ganin fuskarka ko a mafarki. Ina roƙonka da ka sauwaƙe min ka tashi ka ɓace maganina. Idan hakan zai kawo miki sassaucin abin da yake ji game da ni, zan yadda yake buƙata. Shikenan? Ya sa hannu ya goge zafafan hawayen da suke zubo mishi. Ya kalle ta da wani yanayi ya ci gaba. Na saki ki saki ɗaya. Ki sani hakan ba zai sa in ƙaurace daga gare ki ba. Ba zai sa in daina son ki ba. Haka kuma ba zai sa in haƙura da ke ba. Na yi hakan ne ba don komai ba, sai don in hukunta kaina a matsayina na mara adalci, mara tausayi, wanda ya cusa baƙin ciki a cikin zuciyarki. Na yi haka ne don in baki dama ki fahimci irin son da nake miki, ki kuma gane canjin da aka samu a rayuwata. Je, na rasa mahaifina, amma ban ji zafi kwatankwacin baƙin cikin da nake ji a yanzu da zan rasa ki ba. Ina son ki kuma har abada zan ci gaba da son ki. Zan dawo gare ki, na san lokacin kin samu nutsuwar zuciyarki, na kuma san a lokacin zaki gane irin nadamar da na yi. Idanunsa sun kaɗa sun yi jajir, hawaye na kwarara. Nan ya miƙe ya fito, a nan ya cibis da Baffa da ke tsaye a bakin ƙofar yana sauraron duk abin da yake wakana. Kallon shi ya girgiza kai. Na yi abin da kake so Baffa, na sake ta. Ina fatan hakan zai goge tsanar da kake min a cikin zuciyarka. Ko ba komai mun haɗa jini da ita. Idan babu aure a tsakanina da ita akwai Rukayya, wacce ta zama rabin jinina da ƴarka. Na barka lafiya. Ya juya da sauri ya sa hannu yana toshe bakin shi. Yana kuka yana kuma haka ya fito daga gidan tamkar mahaukacin da ya fara hauka a ranar. Wani irin asirtaccen kuka ta riƙa yi mai tsananin zafi da raɗaɗi a cikin zuciya. Irin kukan da duk wanda ya san darajar su dole ya tausaya mata ya kuma gane ɗacin da take ji a cikin zuciyarta. Ba na komai ba ne illa na rabuwa da masoyi. Cikin ɗan ƙaramin lokacin da ta gan shi suka yi musayar kalamai na dole. Tabbas na dole za ta kira kalaman da ta jefe shi da su, domin kuwa Allah ne kaɗai zai iya sanin menene ainihin gaskiya abin da ke ranta. Shi ne kuma kaɗai ya san irin ƙarfin halin da ta yi wajen jifan Kazaure da kalaman da ta yi wa laƙabi da munana. Da sauri Baffa ya kawar da idonsa daga kallon Sadam, wanda ya fita yana wasu irin hawaye wanda ya tabbatar sun taka na yashi azabtarwa a cikin zuciya. Su ne kuma suka sa a take ji tausayin mutumin da bai taɓa tsammani ba ya ɗarsa a zuciyarsa. Sai dai kuma a karo guda gagarumin laifin da Sadam ɗin ya tafka ya faɗo mishi. Hakan ya sa ya ji ƙiyayyar shi ta dawo sabuwa fil, har ma ya riƙa jin wani irin farin ciki na saukar mishi ganin yadda zuciyar Kazaure ta fara ɗanɗana ɗacin baƙin cikin da suka kwashe shekaru suna ɗanɗanawa. Ƙofar falon ya tura ya shigo, sai dai ga mamakin shi tuni Sagir ya riga shi isa inda take a duƙe, idanuwansa kyam a kanta. Muryar shi da ya tsinka yana magana ce ta sanya shi tsaye a bakin ƙofa yana kallon su. Yanzu akan Sadam ke asarar hawayenki haka? Ba dai kina nufin har kin manta da wane ne shi ba. Ta yadda na lura kina bakin cikin rabuwa da shi ko? No, please. Shi ne fa mutumin da ya cusa ciwo a zuciyarki da ta mahaifinki. Ya kyamace ki, ya kyamace ki gudan jininki a lokacin da kuke buƙatar shi fiye da komai. Je me yake hange a tattare da shi wanda har rabuwa da shi za ta saki zubar da hawaye? Kazaure ne fa, mutumin da bai san daraja da mutuncinki ba. Kina nufin ni na fi ki jin zafin abin da ya miki ne? Please kada ki tada hankalinki a dalilin shi. Baki kamace shi ba gaba ɗaya. Kin cancanci a baki soyayya da kulawa. Kazaure ba zai taɓa baki farin cikin da ya gagara baki tun asali ba. Dan Allah ki cire shi a zuciyarki. Ko ba kuma za ki samu nutsuwar ruhinki. A galabaice ta ɗago da ranannin idanunta ta watsa mishi wani irin mayan kallon da ba ta taɓa tsammanin za ta iya mishi irinsa ba. Hakan ya sa zuciyarsa ta fara kisama masa abubuwa da dama, haka kuma ba tare da ya shirya ba, ya ja bakin shi ya shiru.
Domin a yadda ta ɗago ɗin, duk mai hankalin da ya kai duba gare ta zai iya gane yadda dafin su ke ɗawainiya da ita. A hankali Baffa ya ƙarasa takowa tsakiyar falon, gaban sa ya isa, ya juya yana kallon SS. Bari in yi magana da ita. Ba shi da yadda zai yi, haka kuma ba da ran shi ya so ba, ya juya ya ƙare mata kallo. Har yanzu kukan take yi, kukan da yake jin zuciyarsa na motsawa da sautin shi. Sai dai ba shi da wata hanyar dakatar da ita, illa ya bata lokaci har zuwa sanda za ta fahimci da ɓacin ran take azabtar da zuciya da gangan jikinsa. Juyawa ya fita, hakan ya ba Baffa damar isa kujerar da ke gabanta ya zauna. Wata irin ƙauna da kuma tausayin ‘yar tashi suka saukan masa a karo guda. Kasancewa abin da yake hange a idanuwanta ba komai ba ne illa soyayyar mutumin da ta yi ƙarya tsana shi fiye da komai da kowa. Me yasa kika cuci kanki bayan na baki zaɓi, Ummi? A diririce ta dago dan bata taɓa tsammanin haka daga gare shi ba. Sai dai kuma wannan abin da ta yi shine kawai hanyar da za ta bi ta dawo da farin cikin iyayen nata da ta ɗauke shekara da shekaru. Ba zan iya ci gaba da zama da shi ba babba, iyakar gaskiya ta kenan, ban kuma cutar da kaina ba. Yaushe kika yi hankalin ɓoye damuwarki, Ummi? Bayan kuma ga nan ta bayyana ƙarara a saman fuskarki. Kina son shi Ummi, kina matuƙar ƙaunar shi. Kukanta ne ya tsananta, ta tabbatar da canjin da aka samu daga gare ta, tana ɓoye damuwarta kamar yadda Baffa ya faɗa. Saɓanin da can, bata san wani abu alkunya ko kuma zurfin ciki ba. Ta kuma tabbatar da ƙaryar da ta yi na cewa babu ƙaunar mutumin da numfashinta ke fita da soyayyar shi, duk da rayuwar ƙuncin da ta yi tare da shi. A daɗi na so shi Baffa, sanda ya jaza min fushin ku na tsawon shekaru, sanda ya hana min kwanciyar hankali, ya kuma dakatar min da farin ciki na. Ya hana ni samun cikar burin karatuna. Sai dai kuma ba komai ba ne, idan na duba da Rukayya sai in yaddar ma kaina cewa hakan kaddara ta ce. Haka kuma Allah ya tsara min kaddara aure na. Na yi ban kwana da Sadam, na yi ban kwana da soyayyar shi. Bana kuma tunanin akwai wani abin da zai sa na koma mishi. Ko da kuwa shi kaɗai ne ɗa namiji da ya saura a wannan duniyar tamu. Zan yi biyayya gare ku, zan bi umarnin duk yadda kuke son ku juya ni. Za ku same ni mai bin duk wasu dokoki da za ku shimfiɗa a gare ni. Alal haƙiƙa ina matuƙar alfahari da ke mamana. Sai dai hakan ba shi zai sa in koma 'yar gidan jiya ba. Ba shi zai sa in danne haƙƙin da yake da shi a yanzu ba. Na riga na yi saki da damata a lokacin da ya kamata in yi amfani da ita. A zahirance musulunci ya ce mu zaɓa ma 'ya'yan mazaje a lokacin aurensa na farko. Amma idan aka samu akasin hakan har ya kai ga saki ya shiga tsakanin ma'auratan, to fa a wannan gabar ba mu ne za mu yi ruwa mu yi tsaki ba. Alhakin na kan yarinya, ita za ta zaɓa ma kanta wanda duk ya kwanta mata. Illa iyaka idan mun hango abin da ba daidai ba a cikin lamarin sai mu ba da shawarar da muke ganin za ta fi amfani. To a wannan gabar zaɓi naki ne Ummi, ni kam na riga na yi saki da damata tun farko. A matsayina na yadda ta bijire ma umarninku na farko, na baka wannan damar babba, na miƙa wuƙa da nama a gare ka. Zan kuma biyayya ga duk yadda kake so ka juya ni. Allah ya shige mana gaba, Allah kuma ya sa mu fi ƙarfin zukatanmu. Ki share hawayen nan dan Allah, sannan ki ƙara tunani akan abin da ya kamata a yi. Ya miƙe ya fita, hakan ya sa SS da ke zaune a saman kujerar da ke gaban falon ya sauri ya miƙe shi ma. Ganin Baffa ya sa kai zuwa cikin gida, a take ya juya ya shige falon. Har yanzu a inda ya bata take, illa kawai kukan da ta ɗan tsagaita. Kanta a tsakanin ƙafafuwan da ta haɗa guri guda. Ji, ya kira sunanta da wata sassanyen murya da ta sa ta ɗago gaba ɗaya ta sauke mishi jajayen idanuwanta. Ki daina kukan nan dan Allah, ga ni gare ke da Rukayya. Zan ba da kyakkyawar kulawa a gare ku ku duka biyun. Duk da bata fahimci inda maganar tashi ta sa gaba ba, hakan bai hana bugun zuciya ta tsananta ba, saboda yadda ta ga yana jifarta da wani irin kallo, wanda ta hangi irin sha idanun kazauranta a haɗuwarsa ta yau ɗin nan. Bata ce uffan bata miƙe za ta fita, yayi saurin shiga gabanta. Ko mai tana kuma ya kauce ya bata hanya ta sa kai ta fita. Ba ɗauki dogon lokaci ba, Jafar ya tunkaro ƙofar falon ya shigo. Sosai ya ji daɗin yanayin da ya ga yaron nasa. Hakan kuma ya sa ya ƙara ƙaimi abin da yake ji dangane da ita a cikin zuciyarsa. Duk da cewa ya tabbatar sai ya sha baƙar wahala kafin idan da rabo ya samu ta amince mishi. Domin yadda ya hangi soyayyar Kazaure ɓaro-ɓaro a idanuwanta, ya tabbata abu ne mai wahala gaske ta yakice shi a lokaci guda. Zan koya mata yadda za ta so ni, irin san da bata taɓa tsammani ba. Wani ɓangare na zuciyarsa ke ayyana masa hakan. Da wannan kuma ya gamsu, a karo guda ya saki murmushi ya ɗaga Jafar sama yana juyawa. A tare suka saki dariya mai sauti mai cike da so da jin daɗin ganin junansu. Ya kake yaro na? Ina Rukayya? Ya sauke shi suka zauna akan kujera. Tana can wurin gwaggo, ita tsoron mutane ne da ita. Ayya, baka faɗa mata cewa daɗi ba ne ai, na san da ba za ta ji tsoro na ba. Na faɗa mata fa, har ta taho sai mami ta ce ta koma in zo ni kaɗai. Dadi, ina Uncle Faruk? Bai damu da maganar ta Jafar ba, kasancewa inda ya faɗa tunanin dalilin da ya sa je ta hana Rukayya zuwa wurin shi. Ka ji daɗi? Sai lokacin ya firgita, da murmushi a fuskar sai dago yana kallon shi. Yana makaranta jarabawa yake, amma ya ce in gaishe ka. Haka suka ci gaba da firarsu, sai dai gaba ɗaya hankalin Sagir baya jikin shi. Ganin sun shafa kusan minti 40 shi da Jafar ba tare da je ta dawo ba, balle ya ƙara ganin fuskarta. Cikin gidan suka shiga, ya gaishe da Goggo, amma ko kyallinta bai gani ba. Hakan yasa suka fito shi da Jafar ɗin suka isa inda ya fakin. Sai da ya shiga mota ya zauna, sannan ya ciro wayar shi ya tura mata text. Kafin ya tada mota suka ba haraba gidan. Bangaren Sadam. Tafiya kawai yake amma bai san inda ya dosa ba. Tunanin da ya addaba kwakwalwar shi kan bai wuce na yadda ya kasa tantance damuwar da tafi tasiri a zuciyarsa ba. Ya kuma kasa bambance shin sakin da ya mata adalci ne ko rashin shi. Idan kuma ya duba da tashi damuwar, sai ya riƙa ganin tamkar bai hukunta kanshi ta hanyar da ta dace ba. A nashi tunanin, mutum irin shi bai cancanci a ce ya ci gaba da shakar numfashi a doron ƙasa ba.
Amma ya zai yi da soyayya da yake jin tana yawo a cikin jinin da ke kewayawa a jijiyoyin shi, yana kaiwa zuciya da sauran sassan jikin shi? Bai sani ba, amsar da ya ba kanshi kenan, sannan kuma bai san inda zai dosa daga inda yake a tsaye ba. Bai damu da irin kallon da mutane ke bin shi da shi ba, domin ko ya riga ya yi nisa a tsawon masoyan da soyayya kan sa su zauci. A wani lokaci har a bisa da kallon masu taɓin hankali. Kanshi tsaye ya miƙa da zumma tsallaka titi, bai damu da duba titin ba. Haka cikin rashin sa'a wata bakan mota EOD ta kawo kai a daidai lokacin da ta yi samu da shi ta watsar a tsakiyar titin. Kasancewa mahaukacin gudun da matukin motar ke yi a sakamakon rashin yawaita ababen hawa a lafiyayyen titin na GRA. Wani mai ƙaramin shago na sayar da kati shi ya fara ganin abin da ya wakana. Salati ya saki da sauri ya rugo wajen, tare da taimakon mai mota da wasu 'yan tsirarin mutane suka ɗaga shi suka saka a mota suka wuce asibiti. Sai da suka kwashi kusan awa ɗaya na cikin A&E na Federal Medical Center kafin wata nurse ta leƙo ta kira mai motar da ya kawo shi. Gaban gadon da yake kwance mutumin ya isa. Kallon shi yake da mamakin dalilin da ya sa mutum mai hankali irin shi ratsawa titi ba tare da ya duba ba. Nurse ɗin ce ta yi mishi bayanin yanayin jikin Sadam, inda ta ce bai samu wasu raunuka ba illa buguwar da yi kawai. Sun kuma yi mishi allurar bacci, zai iya farkawa a koda yaushe. A nan ya zaune ya rasa abin yi, a ƙarshe ya fitar da wayar Sadam da ke aljihun shi, ya duba ko Allah zai sa ya samu wanda zai kira. Cikin rashin sa'a wayar babu caji, haka ya matsa gadon da ke gaba kaɗan da nasu, suka ara mishi caja ya juna ya kunna wayar. Jerin kiraye-kirayen da ya shiga, nan ya ci karo da lambar Sa'id a farko, hakan ya sa ya danna kira, bugu biyu zuwa uku aka ɗaga wayar da sallama. Sai ya ga dama buɗe wayar Sadam. Yanzu kai tsakaninka da Allah haka muka yi da kai? Ba mai wayar ba ne gaskiya. Wane ne to? Nan yi mishi bayanin abin da ya faru, inda shi kuma tashin hankali ya sa shi sakin salati. Ina tambaya abin da ya je da shi Katsina. Ga nan zuwa yanzu yanzun nan. Abin da ya karkare wayar da shi kenan, hakan ya sa wancan ya dan samu sassauci, ya koma bakin gadon ya zauna. Ina son ki je, ba zan iya rayuwa babu ke ba, ina matuƙar ƙaunar ki je. Wallahi zan kula da ke, zan canza halayena, dan Allah kada ki guje ni. Idan kika bar ni ban san ina zan sa kaina ba. Sa'id da ke gefe ya saurin toshe bakin shi, duk da bai san takamaiman inda maganar tashi ta dosa ba. Amma hakan ya sa ya gane da ciwon so ke azabtar da zuciyar ɗan uwan nashi. A hankali ya fara buɗe ido yana kallon jama'a gurin ɗaya bayan ɗaya. A ƙarshe ya sauke idon shi akan Sa'id da ke riƙe da hannayen shi. Ta tsane ni yaya, ta ce ba ta so na, dole ta sa na sake ta, ina son ta wallahi, ina matuƙar ƙaunar ta. Sadam, me ke damun ka? Wace ce haka? Yaya ka taimaka min ta dawo gare ni, ina son ta wallahi. Ya isa haka, ya isa haka dan Allah. Ka duba yanayin da kake ciki mana. Ka koma ka kwanta yanzu, za mu yi magana idan ka tashi. Ni ba na jin komai wallahi, ba na jin ciwon komai yaya. A daidai lokacin da ta iso, ta buƙaci da su bashi fili ya samu natsuwar jikin shi, kafin su yi mishi wasu maganganun da za su iya taɓa lafiyar shi. Juyawa duk suka yi suka fita, sai dai ya ƙi yadda ko hannunsa ta kama, a cewar shi shi babu abin da ya same shi. Ƙarshe miƙewa ya saka takalman shi, ya kuma ɓalle drip ɗin ruwan da aka sa mishi. Yana ƙoƙarin wucewa nurses ɗin maza suka kama shi suka mayar da shi saman gadon suka zaunar. Amma ganin yadda ya dage shi baya jin komai, dole suka sallame shi. Suka yi ma mai motar da ya kaɗe shi godiya suka shige tasu motar. Duk yadda Sadam ya so ya ƙara ganin fuskar ta bai samu damar hakan ba, saboda hanyar dutse direct Sa'id ya ɗauka, hankalin shi a tashe gani da Sadam ɗin ya koma. Ya fita daga hayyacin shi, in banda kiran sunan je bashi da wani aiki. Falon cike yake dam da manyan yayyan shi da masu hankali daga cikin ƙannen shi. Kuka yake yi sosai, irin kukan da duk wanda ya gani ya san mai yin shi yana cikin tashin hankalin da ya fi gaban misali. Ka ɓata rayuwarka Sadam, ka cuci kanka, haka zalika ka cuci ne da ta ɗauki yadda ta baka. Wannan abu kamar a duniyar kafirai? Haba Sadam, wannan wace irin masifa ce ta faɗa maka? Yanzu ai ga irin ta nan, kai idan ma ba rashin kunya irin taka ba, har kana da idan da zaka ce ta koma maka? Ai wallahi ko ni na haife ta ba zan ba ta shawarar ta koma wa mutumin da bai san ciwon ta ba, wanda ya kyamace ta ya kyamace yadda kuka haɗu kuka haifa. Ba ka da imani Sadam, alhakinta ne ke bibiyar ka. Wallahi yaya ban san me ya shiga kaina ba a wancan lokacin, ban san menene dalilin da yasa na tsani Rukayya ba. Na gane kuskure na, ku taimaka ku shige min gaba ta dawo ɗakin ta, zan ba su duk wani farin cikin da na hana su a shekarun baya. Magana banza magana wofi. Yanzu da kaga ka rasa komai ko? Shine zaka ƙara janyo ta gaba ta wata sabuwar wahalar? To ba da wani a cikin mu za a yi wannan ɗanyen aikin ba. Abu ɗaya da za mu iya maka shine mu shige maka gaba ka nemi yafiyarta, ko Allah ya saka koma mutum kamar kowa, domin ko babu wanda ya sa ranar mutuwar wani. Da haka suka watse suna alhinin halaye irin na Kazaure, suka bar shi zaune dirshan a tsakiyar falo yana kukan da na sani da nadamar rayuwar da ya yi. Alhamdulillah. A nan za mu kwana. Mu kasance da ku a jibi da yadda Allah inda zan kamo kashi na 19. Ina ƙara godiya da jinjina ta musamman bisa ga fatan lafiya da kuka riga mun haka kawai yanzu. Alhamdulillah jiki yayi sauƙi, insha Allah kuma labari zai ci gaba. Haka zalika ina mai neman afuwa ban muku gaisuwar sallah ba domin ina gaggawa in saka muku labari a wancan lokacin. Da fatan dukkanin kun yi sallah lafiya, Allah ya maimaita mana ya kuma amshi ibadunmu. Kada ku manta ku ci gaba da like da comment da ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Kada ku manta da yin sharing a group group na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.